Wadda a yau insha Allahu ta'ala musannif zai mana magana akan i'tiqadin mu dangane da ijtihadi. Ma'ana me muke kallo, menene mauƙifin makarantar Ahlul Bait alaihi salam, menene aqidan makarantar Ahlul Bait alaihi salam, menene imanin makarantar Shi'anci dangane da abun da ya shafi ijtihadi. Wannan matsayi, wannan kujera ta ijtihadi, me wadda wani irin nazara muke kallanta, ma'ana da wani irin gilashi muke kallanta, menene mauƙifin mu akanta. Wadda ba laifi mu karanta mu ga abunda za mu iya samu, wadda ba laifi mu fara da karanta ibara ɗin. Wadda ya fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, aqidatuna fil ijtihad, aqidan mu akan abun da ya shafi ijtihadi. Wannan shine abun da za mu yi magana akan sa. Dangane da wannan mas'ala ɗin, bayani akan aqidan mu da ya shafi ijtihadi, istitradan ba laifi mu tafi domin bayani akan shi abun da musannif zai yi mana ishara zuwa gare shi, wadda mun kuma za mu bayan nuni zuwa ga isharar musannif za mu tafi tafsili akan shi wannan al'amari din, inda yake cewa na'taqidu anna al-ijtihad, muna ƙudurta cewa muna da imanin cewa shi ijtihadi fil ahkamil far'iyya, a cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da mu'amala, bi ma'ana ba usulul i'tiqadiyya ba kenan, furu'uddin. Sai ke cewa wajibun bil wujubil kifa'i, wajibi ne, amma wani irin wajibi? Muna da wajibai kala biyu, muna da wajibi imma ya zama wajibi aini ko kuma wajibi ya zama wajibi kifa'i. Bi ma'ana imma ya zama na cewa wajibi an ɗora wa mutum ne shi a ƙashin kan kansa, ana buƙatan kuma wannan aikin shi ne zai yi shi, wannan nau'i ne na farko. Muna da nau'i na biyu kuma wadda la, an ɗora wa kowane mutum, amma ba wai ana buƙatan dole sai kayi da kanka bala. Misali, kamar misalin na farko shine sallah. Za mu ga sallah wajiba ce aini akan duk kowane musulmi. Duk wani musulmi sallah wajibi ne akan sa, azumi wajibi ne akan sa, kuma shi ake so yayi azumin, ba wai wani yayi masa ba, duk gatansa kuwa. Muna da nau'i na biyu shine wajibin da Allah ya wajabta wa kowa, amma abun da ake da buƙata kawai shine a aiwatar da wannan abun a waje. Bi ma'ana ba dole ne sai kai ka tashi kayi da kanka ba. Kamar misali yayin da aka samu musulmi ya mutu a wani wuri ko ya rasu, kamar yadda ake faɗa ta'adduban akan al'amarin da ya shafi gawan musulmi, in aka samu musulmi ya rasu a wani muhalli daga cikin muhallai, wajibi ne akan duk wani musulmin da yake wannan wurin ya tashi ya shirya shi, ya yi masa wanka, ya yi masa sallah, ya kai shi ya binne shi. Wannan wajibi ne akan kowane musulmi. Amma da za a samu wasu musulmi su tashi su je su gudanar da wannan aikin, shikenan ya faɗi akan sauran musulmi baki ɗaya. Amma da zai zama na cewa kowa ya ƙi, to dukkan musulmin da ke wannan wurin sai Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta su, ya kama su da wannan laifin na rashin tashi da wajibin da aka ɗora musu. Da haka a nan in mun fahimci wannan sai mu dawo kan ijtihadi. Ita ma ijtihadi tana wannan layin ne, wajiba ce akan kowane musulmi, amma da za a samu wasu su tashi su zama mujtahidai waɗanda suka kai matakin da za a iya taklidi da su, magana ya ƙare, shikenan ya wadata. Sai ke cewa wajib bil wujubil kifa'i ala jami'il muslimin fi usuri ghaibati al-imam alayhi salam. Wannan muhallin shine ya kamata mu tsaya mu yi tafsili akan wannan mas'ala din.